Kai zo. Me yasa kwana biyu ka zuwa Islamiyya? Na lura cewa babanka ne baya son tura ka Islamiyya ko? To ka je ka, wannan assignment ne zan baka. Ka je ka samu babanka ka ce mai a kwana nawa Allah ya halicci sama, a kwana nawa Allah ya halicci ƙasa. Kuma ka gaya masa cewa a kwana nawa Allah ya halicci albarkatun ƙasa. Ka je ka gaya masa. Sai ka zo gobe ka kawo min wannan ansa. Iyayenku ba sa son karatu. Na lura kwata-kwata baban shi baya son tura shi karatu yaron. Sai karatun boko, baya son tura shi Islamiyya. Ya je ya ba baban shi wannan tambayan da kyar ma ya ansa mai. Yaran yanzu, iyayen yanzu ba sa kula da tarbiyyar yaransu.
Baba, malamin mu ne ya bani assignment, ya ce a cikin kwana nawa ake halicci ƙasa, cikin kwana nawa ake halicci sama.
Malamin ku ne baka assignment ya ce a cikin kwana nawa aka halicci sama, a cikin kwana nawa aka halicci ƙasa.
Eh.
Ɗana, ka sani cewa ina mai baka wasiya, sannan ina baka nasiha. Ka sani cewa Allah ba abun wasa ba ne. Kar ka yi wasa da faɗin Allah, kar kuma ka yi wasa da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji subhanahu wataala da kake kallon shi, babu wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai Allah. Domin Allah shi ya halicce mu, kuma ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Idan ba mu bauta Allah ba, wa za mu bautawa? Allah kaɗai shi ya cancanta a bauta mar. Sannan Allah shi Arrahimun ne, duk laifin da ka masa mai rahama ne a gare mu, yana yafiya, kuma gafurur rahim ne. Ɗana, ka sani cewa ina mai baka nasiha, sannan ina baka wasiya. Ka riƙi Allah, ka riƙi bautawa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa Allah da kowa, domin muddin ka ce za ka haɗa Allah da wani, to ka yi shirka, kuma Allah baya gafartawa wanda ya shirka. Sannan ka sani cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala duk faɗin ƙasar nan da kake kallonta, shi ya halicce ta a cikin kwana 2. Sannan Allah shi ya halicci sama a cikin kwana 2 da kake kallonta, babu matokare, babu abin da ya tokare sama. Duk girmanta da kake kallo, Allah shi ya halicce ta, kuma da ikonsa ya riƙe ta. Sannan duk arziki da kake kallo, zinari, gwalagwalai, dutsuna, duk wani kayan yalwa, wato duk kayan wani ƙawa da kake kallon shi a rayuwa, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin kwana 2 ya halicce shi. Cikin kwana 6 kenan ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci arzikin da yake cikin ƙasa, yake ban ƙasa. To kaga ko wannan ya isa ya nuna maka cewa babu wanda ya cancanta mu bauta mar da gaskiya sai Allah, kuma ya isa ya nuna maka cewa, ya isa ya nuna maka wato girman Allah. Ko da wannan kai lissafi ya ishe ka ya sanar da kai girman Allah. Allah fa ba abun wasa ba ne. Ka riƙe ibada, ka riƙe bautawa Allah. Ji, a cikin kwana nawa aka halicci sama? In malamin ka ya tambaye ka, zaka ce mar?
2.
A cikin kwana nawa aka halicci ƙasa?
2.
Ka tabbatar da ka riƙe wannan a kanka, domin zai maka amfani. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Da fata ɗana ka amfanu da wannan abun.
Kai zo. Ina assignment da jiya na baka? Me babanka ya ce maka?
A kwana 2 aka halicci sama, kwana 2 aka halicci ƙasa, kwana 2 aka halicci albarkacin da yake ƙasa.
Lallai, ashe babanka malami ne. Ni kaga na ɗauka na ɗora masa nauyi wanda na samun rashin zuwa karatunka daga shi ne. Ashe kai ne baka jin magana, kai ne baka son zuwa karatu. Idan ka tashi nan gaba, ba sai babanka ya ce maka ka tafi Islamiyya. Iyaye, mu dinga mayar da hankali wajen tarbiyyantar da yaranmu, mu san ina suke zuwa idan suka fita gida. Je ka.